Tambaya kamar haka. Mai tambaya ya ce, "Assalamu alaikum." Wa alaikum assalam. Ya ce, "Malam, Allah ya maka jagora." Amin, Allah ya mana baki da. Ya ce, "Malam, ni ne wanda muka yi magana da kai ɗazu da safe ta WhatsApp akan hadisin neman yafiya kafin ya mutu. Shine nake neman ƙarin bayani. Na gode, Allah ya taimaka." Wannan jin a darasinmu na satin da ya wuce ne na yi magana dangane da masu murnar mutuwar Janar Muhammadu Buhari da kuma magana akan yafiya, wanda a ciki na faɗi hadisi, kuma mutane da yawa sun yi ta tambaya ta. Tun ina tura wa mutane reference, idan mutum ya yi mun magana sai in ce masa, "Idan kana WhatsApp, yi mun magana," sai in tura masa reference na hadisin da littafin. To sai na ga abin ya yi yawa, shine shi wannan ɗan uwan da ya mun magana ɗazu da safe, sai na ce kawai ya zo wajen karatu in a Kano yake yi mun tambayar don in yi amsa ɗaya da kowa zai ji. Kuma la'alla abin da ya jawo haka, akwai wani ɗan Shi'a wanda na ga har hoto na ya kafe da tuntume man gammansa a ka, aka yi sa sita aka soke sunana, kuma ya ce na yi ƙarya. To shi ya ɗauka karatu babban gammo ne ko kuma kayan biya-biya na yayi ne. Ka san in banda a Shi'a ka samu mutum rawaninsa ya kai rawani, alkyabbarsa ta kai alkyabba, amma ya ce maka littafinsa wai babu wasali, bai zo da mai wasalin ba. A ina ake wannan tafiya in ba a Shi'anci ba? Gaba ɗaya shugaban Shekul Islam ɗin na Shi'a na Najeriya, in fa littafi ba wasali ba, ba iya karanta. To sun ɗauka mu haka ne. Mu sunna raina kama ka gagayya ne, ba alfahari ba. Ɗan sunna ko jaket da wando ya sa ma kai, har wata hula muke da ita, taɓani ka ji hadisi. Ba ga ta nan akan da yawa daga cikin ku ba, taɓani ka ji hadisi sunan hula kenan. To na so a ce ma kilif ɗin ina da shi a kusa, da sai in danna a ji, sannan sai in ba da amsa. To amma dai a gurguje a gurguje, yanzu ina so mu rinka yin abubuwa tare da ku, saboda duniyar ilimi a kusa take. Yanzu an wuce sai an ce da kai koma ka je ka duba littafi kaza, ta yi baka da littafin, amma kana da waya, a cikin waya ka duk littattafan nan da kake buƙata akwai su. Idan kuka shiga islamweb.net, islamweb.net, an gane ko? Akwai ithmu man i'tazara ilaihi akhuhu falam yaqbal, zunubin wanda ɗan uwansa ya nemi gafararsa amma ya ƙi gafarta masa. Zunubin wanda ɗan uwansa ya nemi gafararsa amma ya ƙi gafarta masa. A ƙarƙashin zaka ga an fito maka da fatawoyi na malamai. A ƙarƙashin fatawa mai lamba ta 27,841 da kuma fatawa mai lamba ta 22,430 daidai, za ku tadda waɗannan bayanan. Zan karanta mana sannan in ba da reference da wasu littattafai, in mutum yana da littafin sai je ya duba. An gane ko? Bayan an yi doguwar shimfiɗa da dogon bayani da tambayar da wanda ya yi tambayar, to sai aka fara kawo hujjoji. Daman mu abin da muke buƙata hujjar hadisin, wanda na faɗe shi a can a cikin yaren Hausa, to bari ka ji shi a larabcinsa. Hadisin Mu'azu ɗan Jabal ne, a Jabiru ibn Abdullahi kai, da kuma Jaudan, wanda shi ma sahabi ne daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Jabiru yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, mani itazara ilaihi akhuhu bi ma'azira, duk wanda ɗan uwansa ya bashi wani hanzari, ya nemi uzuri na wani laifi da ya maka, sai ya ce ka yi haƙuri ko ka yafe min, falam ya ƙabalha, sai ka ƙi, kana alaihi min alkhati'ati mislu sahibi maksin, zunubi na kwatankwacin mai cutar mutane ya tabbata a kanka, kai wanda ka ƙi uzurin. Kalmar sahibu maksin, idan ka duba sharhun hadisai kamar sharhin Imamun Nawawi na Muslim, ya ce sahibu maksin shine kamar da Hausa mu ce ɗan gararuma ko ɗan harƙalla, mutumin da baya tsoron cin kuɗin mutane, ya cuci wancan, ya ci kuɗin wancan, ya ci kuɗin wancan, ya tara wa kansa rigimar kuɗi. To wannan shi ake kira da sahibu maksin. Daka idan ɗan uwanka ya nemi ka yafe masa sai ka ƙi, Kowane irin laifi ya ma, to yanzu kai ne zaka dawo cikin me? Cikin laifi. Domin Qur'ani yayi kira zuwa ga ai afuwa a ababuwa da yawa. Ubangiji ya ce wa anta afu aqrabu littaqwa, ku yafe fa yafi kusa da tsoron Allah. Kenan rashin yafiyar kuma fa yayi nesa da tsoron Allah. Faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah, duk wanda yayi afuwa ya yafe, Allah zai biya shi. Duk kuma laifin da kake tsammanin fa an maka, idan kana tsammanin kashe maka dan uwa yayi ko kashe kama yayi, shine irin laifin da Wahashi yayi wa Annabi ya kashe masa Hamza. Wahashi sai da ta kai idan ya zo gaban Annabi ya zauna, da Annabi ya gan shi zai tuna Hamza, sai manzo Allah ya ce tashi ka daina zuwa gabana, koma baya, gayyib anni wajhak, bana son in ga fuskarka, da na ganka nake tunawa Hamza. Wannan ya sa Wahashi ya rinka kuka, ya daina zuwa majalisar Annabi, ya ɗauka ma Allah ba zai yafe masa ba, tunda Annabi baya son ganin sa. Sai ga aya ta sauka, qul ya ibadiyal ladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim. To da haka wannan hadisi ga abin da ya ce, wanda ya rawaito shi shine Imamu Ibn Majah daga Jaudan, kuma ya rawaito shi ne mursalan. Mursali shine hadisin da tabi'i ya ce Annabi ya ce, kaga ya cirewa sahabi, domin tsakanin sahabi da tabi'i, Annabi da tabi'i akwai wa? Akwai sahabi. To da haka shine mursalun, wa mursalun minhu sahabiyyun saqat wa qul garibu ma rawa rawin faqat, kamar yadda mai Baiquniya ya faɗa. To amma wa rawahu Dabarani, al-Imam Dabarani ya rawaito wannan hadisin an Jabir, ta hanyar Jabiru, wa fihi da'afun, amma a sanadinsa akwai rauni. Wa rawa Dabarani, kuma Dabarani ya sake rawaito shi an Jabir, daga Jabir, marfu'an, kai tsaye ga Annabi. Kaga kenan inda aka same shi can mursalan, nan kuma an same shi mai mausulan, mausulan. To sannan a ruwayar Jabiru mausula marfu'iya, Annabi ya ce mani itazara ilaihi ko mani utuzira ilaihi, duk wanda aka nemi hanzarinsa, ma'ana aka nemi yafiyarsa, falam ya qabal, ya yadda, lam yarid alayya alhauda, ba zai zo ya sha ruwan Alkausara tare da ni ba. An gane ko? To anan ma malamai suka ce wa fihi da'afun, hadisin yana da rauni. Amma wa rawahu Abu Shaykh an Aisha, Abu Shaykh ya rawaito shi daga Nana Aisha marfu'an, kai tsaye daga Annabi. To shine sai malamai masu fatawa, bari ku ji cikon maganar da suka ce, wa idza sadaqta akhi sa'il fi taubatika, kai dan uwa mai tambaya, in dai kayi tuba na tsakani da Allah, kuma ka zo ka nemi yafiyar dan uwanka, wa bazalta juhudaka, kai iyayenka, fi tamkini sahibika min alqisasi, in abin da zai iya ramawa ne ka ce zo ka rama, falam ya qatasa, yace shi ba zai rama ba, shi sai an je lahira Allah ya biya shi, walam yusami, shi bai yafe ba, sai suka ce fa innana narju alla yakuna alayka shay'un fil qiyama, ba ma tsammanin wani abu zai same ka a ranar lahira, kai abin da zaka yi. Wa narju ay yu'awwidha Allahu sahibaka hadha fil janna, kuma muna sa ran shi kuma Allah zai biya shi. To wayancan hadisai duk da malamai sun ce suna da rauni, idan ka koma Silsilatul Ahadisi Sahiha a Da'ifa ta Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani, mujalladi na 4, hadisi mai lamba ta 1907, da kuma mujalladi na 5, hadisi mai lamba ta 2039, duk zaka tarar da hadisan. Albani ya tattauna akan sanadin hadisan. Cikin malamai akwai wanda suka inganta hadisan, kamar Imamul Munziri a cikin At-Targhib wa Tarhib yace sanadin hadisan guda biyun sanadaini jayyidaini, sanadi ne guda biyu kyawawa. Kamar Ibn Abi Hatim ya ce Ibn Hibbana ya rawaito shi da sanadi hasan. To wannan abin da yake nunawa, ko da hadisan suna da rauni a wajen wasu malamai, suna da inganci a wajen wasu, kuma ko a wajen wanda suke da raunin a wajen su, raunin su bai kai yadda ba za a kafa hujja da su ba. Domin akwai hadisi mai rauni da ake kaifa hujja da shi a wasu ɓangarori. Sharaɗin Allah ya kuna da'afuhu shadidan, kada raunin ya kai makura. Idan suka ce da'ifun jiddan ko da'ifun shadid ko la yuhtajju bihi, to wannan ya nuna ba za a kafa hujja da shi ba. Amma idan ba haka bane, an ce yana da rauni, to ana iya kafa hujja da shi, musamman a babun kwadaitarwa wajen ayyukan alkhairi da kuma hana ayyukan shari, shine babun targhib wa tarhib, wanda shine irin wannan babun da muke magana akai, kwadaitarwa akan mutane su zama masu afuwa, Faɗaitarwa akan mutane kar su zama marasa yafiya, domin Allah ya gaya mana hikimar yafiya. Duk laifin da aka yi maka, idan yau kana takamar an mun laifi kaza shi yasa ba zan yafe ba, to ka sani fa gobe kai ma zaka iya yi wani, zaka iya yi wani. Bal akwai hadisi ingantacce tabbatacce, manzo Allah ya ce la tuzhiri shamatata ala akhik, kada kai wa dan uwanka dariyar keta, fa yu'afihi Allahu wa yabtali, to shi sai Allah ya yafe masa, ƙarshe kai kuma abin sai ya dawo kanka. Kuma malamai suka ce an gwada ta hanyar tajruba, yau da gobe ta nuna duk mutumin da kai masa dariya saboda wani abu, to kafin ka mutu sai Allah ya jarabce ka da wannan abin, kai ma sai ka yi shi. To da dai wannan ita ce hujjar mu na wannan hadisi da na faɗa cikin yaren Hausa. Yanzu gashi na faɗe shi cikin yaren Larabci, kuma na faɗi reference ɗinsa. An gane ko? Idan da wayar hannu za ka yi bincike, ka koma wannan adireshin da na faɗa, islamweb.net, sai ka rubuta, ko za ka gani ma da ka buga a Google, ismu mani itazara ilaihi akhuhu falam yaqbal. An gane ko? To sannan hadisin yana cikin Raudatul Uqala, in ban manta ba, ta Ibn Hibban. So da ka ya kai dan Shi'a, daina dariya, karanka ya kama zaki. Wannan gamman ka je ka sauke shi, ka tafi makaranta ka yi karatu ka huta, ka daina dakon tsumma. Idan yawo ne da hayaniya akan titi, wallahi mun san kun fi mu. Idan ɗaga tuta ce da zage-zagen mutane, mun san kun fi mu. Idan karatun jarida ne, mun san kun fi mu. Amma dai karatu na littafi, to ahir sama ta wa yaro nisa, ahir sama ta wa yaro nisa. In kuma ka ce kule, na ce cas. A kawo mai gudun hijira a Abuja mu yi gasar karanta littafi ba wasali, in dai ka isa. Wai har karama yake da ita, wai ya ga gawar Janar Buhari. To ai daman ya riga ka zuwa duniya, ba dole ya riga ka tafiya ba. Shekararsa 80 fa da biyu ko da huɗu ma. Ai duk wanda ya riga ka kwanciya zai riga ka tashi, duk wanda ya riga ka ci zai riga ka me ƙoshi. Kuma in riga Janar Buhari ya riga ka mutuwa, aibi ne a gare shi, in ban da rashin lissafi irin naku? Kan ka ga gawar Janar Buhari, ai kaga ta mahaifinka, aibi ne? Ko babansa bai mutu ba? To shi ma aibi ne bai ga gawar babansa ba? Kuma ka rubuta ka ajiye, kai ma za ka mutu. Abinda malaman musulunci suke faɗa, ƙin yafiya da dariyar gangan ko yana haifar da me? Gaba da ƙiyayya. Idan yau kun yi wa Janar Buhari dariya wai dan ya mutu, murnar mutuwa murnar banza. Ku rubuta ku aje, kai ba kai za ka busa ƙahon tashin duniya ba, dole za ka mutu. Ranar da ka mutu, Buhari yana da masoya, yana da dangi, su ma in sun yi rawa, jaza'u sayyi'atin sayyi'atun misluha, faman itada alaikum fa'tadu alaihi bimisli ma tada alaikum. Kuma banda sakarci, yau da kuka yi murnar mutuwar Buhari, ku gaya mana da me kuka karu? Sai kuka ci kuka ƙoshi? Sai kuka kwanta kuka yi bacci sauro bai cije ku ba? Sai kuka yi me? Ba fa abin da kuka ƙaru da shi, banda haukakku da duniya ta gani. Domin duk mai common sense, mai lafiyayyen hankali, wai ga wani wai murnar mutuwa yake, ya san me shi? Mahaukaci ne, wallahi mahaukaci ne. Murnar mutuwa, abin da bata gagara gobe goben nan ka tafi ba. Kuma ai wa mutum fatan mutuwa, ai annabawa aka fara yi wa. Annabi sallallahu alaihi wasallam fa mutanen Makka suke cewa Muhammadu zai mutu mu huta. Celebration din mutuwa kafiran Makka suka fara, suka ce muna jiran ranar da Muhammadu zai mutu mai murna. Sai Allah ya mai da martani, wa ma ja'alna li basharin min qablikal khulda afa in mutta fahumul khalidun kullu nafsin za'iqatul maut. Ubangiji ya ce ba mu taɓa rubuta wa wani ɗan adam dawwama a duniya ba. Da suke fatan ka mutu, dan ka mutu za su zauna ne su? Kowace rai sai ta mutu. Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa in mata aw qutila qalabtum ala aqabikum.
To haka idan kana bin tarihin magabata, kowa sai ka ji mutanen banza suna cewa damawa ne mutu mu huta, damawa ne mutu mu huta. Su gani suke in mutanen kirki suka mutu sun huta. Imamu Shafi'i lokacin da yake da'awa, 'yan bid'a da Kiristoci suka haɗe masa kai, suna ta murna Shafi'i ya mutu a huta. Da ya zo majalisi bayan yawan ɗan zazzaɓi ya tashi, sai baitin waƙa ya ce: "Tamanna unasun an amuta, fa in amut fatilka sabilul lastu fihi bi auhadi." Yace labari ya ishe mun, wai mutane suna ta murnar Shafi'i ya mutu, ina ma kwanciyar nan da ya ba ta tashi bace. Sai ce: "Kaico, fa in amut, in Shafi'i ya mutu, fatilka sabilun, ai wannan hanya ce, lastu fihi bi auhadi, ba ni na fara bi ba kuma ba da ni za a kare ba." Kafin Shafi'i an mutu, bayan Shafi'i an mutu, kafin Annabi an mutu, bayan Annabi an mutu, kafin Buhari an mutu, bayan Buhari za a mutu. Idan Buhari ya mutu kun yi murna, a turo muku wasiƙa daga lahira ta zama, a baku certificate ɗin rayuwa mu gani. Mahaukatan banza, mahaukatan gobe, sai kayan rawani da kayan tsumma, amma ba hankali ba ilimi, la ilma wala aqala. Domin wata bankaura idan suka yi ta, jahili ma ƙarshen abin da zai maka kenan. Bankaura, wai a ce kuna zaga gari kuna ta wanda, "Hey, Buhari ya mutu, Buhari ya." Hey, look at, akwai nonsense da yafi wannan? Idan za to abin da nake gaya muku, mutanen da suka yi wasu Aisha fa dir akwai ranar da suke bikin fa mutuwar Aisha, Nana Aisha fa a Iran, ba kwa gani? Wani Yasir Khabib wanda ake ce masa wai Yasir Habib, biskit suke raba wa yara fa, ana yanka kek, ana kashe kendir, "Aisha fin nar," wai Aisha tana wuta. Daman addini ne na maguzanci, addini ne na adawa da mutanen arziki. Da haka wannan shine ƙalubale na. In dai da gaske maganar ilimi za ka yi, to wallahi kai baka isa ba. Amma mai gudun hijira a Abuja wanda baya iya karanta karatu ba wasali, da shi za mu yi gwaji, da shi za mu yi gwaji. Ya zo, na ba shi duk abin da na mallaka, in ya karanta min shafi 2 ba wasali, ba ci gyaransa ba. Shafi 2 tak ba wasali. Dan Allah, addinin da limaminsa, aƙidar da shugabanta a Najeriya baya iya karanta littafi ba wasali, wai kuma su suke da bakin maganar ilimi. Da Allah a yi shiru, da Allah. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisantata. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.